Billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad haqqa qadri bidal azim. Masu kallon mu da sauraron mu kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake da mu wannan majalisi na karatun littafin Jami'u Sagir, wanda Malam Mubarak Muhammad Sani yake gabatar da shi daga nan Zawiyar Ashek Malam Sani Mai Shirina, wanda aka sani da Mai Wuddadu, wanda yake Gobirawa ɗan Dinshi a nan jihar Kano. Za mu kasance da Malam Mubarak a cikin fassarar wannan littafi da Jami'u Sagir. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزع عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء، ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متئني بسر حروفي ونور بي قلبي وسمعي ومقلتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. Yau karatunmu zai tashi a hadisi na karatunmu zai tashi a hadisi na 65, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce Ibnu Adama, ya ce ya kai ɗan Adam, wato ɗan Adam duk wani wanda yake ana yi da duk wani ɗan Adam. Wannan wasiya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana mu al'ummansa, kuma tarbiyya ce irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi, ya ce a yi ko a bari, to wannan tsari ne na tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, saboda wanda idan mun bi shi za mu samu fa'ida a kai. Wanda yawanci duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to idan mu bi shi za mu ɗaukaka, idan kuma mu kauce masa za ka ga an samu ƙasƙanci a kai. Da yawan matsaloli da ake fuskanta na rayuwa ana kaucewa abin da Allah ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazo da shi, abin da Allah ya saukar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazo mana da shi. Mafi tari duk jarabawoyi sukan zo ta irin nan ne, amma da ana bin abubuwan da Allah da Annabi suka faɗa, to da yawa abubuwa da yawa ba za su samu ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ibnu Adama, Ibnu Adama ya ce ya kai ɗan Adam, indaka ma yakfika, indaka ma yakfik, ya ce abun da yake wajenka ya isa maka. Wato abin da Allah ya baka na rabanka to ya ishe ka. Yawwa, duk matakin da ka ganka a rayuwa, ɗan abun da kake samu da kake uzuri, to ka gode ma Allah a kansa, kai ta addu'a, kuma kar ka dinga hange-hange, wane yayi kaza sai na yi, wane yayi kaza kaza, ai ta. To wannan hange-hangen zai sa abun da ba kai matakinsa ba ka ce dole sai ka shiga wata kalar rayuwa. Amma idan ka tsaya akan yanda Allah ya aje ka, shine sirrin kwanciyar hankali na rayuwa. Na'am, ya ce wa anta tadlubu mayu na'am mayu ɗige ka. Ya ce kana neman abun da wato kana neman abun da ya lulluɓe maka, wato abun da ba za ka iya samun shi ba. Gashi ka samu abun da an baka, abun da yake shine rabonka, kuma kana neman abun da ba shine ya cancanta da kai ba, kuma ba zai ma samu a gare ka ba. Shine ya ce Ibnu Adama, ya kai ɗan Adam, na'am, labi qalilin taqna, ya ce ba wai shi wadatan zuci, ya ce wai ba wai da ƙaramin abu ne kaɗai ake samun wadatan zuci ba. Yawwa, akwai wanda za ka samu an ba shi babban abu, an ba shi duk wani ni'ima ta rayuwa ya gama samunta, amma kuma yana da ƙana'a, yana da wadatan zuci. Yawwa, akwai kuma wanda za ka ga an ba shi kaɗan ɗin amma ya ƙi yin wadatan zucin.
Yana buri. To kaga mutane kala kala ne. Kuma ya ce wala bi kasirin tashba, ya ce ba wai da abu mai yawa ne mutane yake gamsar da mutum ba, wai a ce wai gashi wai an baka duk wata ni'ima ka ƙoshi da ita. Wani duk ni'iman da za a bashi yana hangen wani abun daban, yana ganin bai ishe shi ba. To kaga akwai wanda zaka ga an bashi tarin dukiya amma kuma bai da godiyan Allah. Wani kuma an bashi ɗan kaɗan yana da godiyan Allah. Kaga shi mai ƙana'i, kaga abin da aka bashi nan ya gode ma Allah, kuma da shi zai ci ya sha ya kyauta ya gina al'umma. Shi kuma wanda aka bashi mai yawan bai ƙoshi ba, bai ishe shi ba, to kaga har a kullum ko me za a bashi na duniya za ka ga yana hangen wani abun ne. Ba zai ma iya ci ma kansa ba, ya ci ma kansa ko ya gina iyalinsa ko ya taimaki wani ma ba zai iya ba. Sai ka ji ana cewa wani akwai ƙanƙamo. Sai ka ga wani mutum ga kuɗi, shi bai ci ba, shi bai ba da an ci ba, haka sai ya mutu ya bar shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ka ci ka ba da shi ne naka, abin da ka bari na magada ne. Saboda haka ta a rayuwa Allah ya baka shi a tahaddus bi ni'matillahi shukran, shi zantar da ni'imar Allah godiya ne, wa tarkuha kufran, barinsa kuma kafirci ne. To abin da aka baka ka ci ka gamsu ka ba wani, to kaga shine godiya ga Ubangiji Maɗaukin Sarki. Kuma ya ce iza asbahata mu'afa, ya ce idan kaka wayi gari kana mai lafiya, wato cikin ƙoshin lafiya, fi jasadik, wato a cikin jikinka, fi jasadika, a cikin jikinka, aminan fi na fi sirbika, ya ce wato kana mai lafiya a cikin gidanka, wato ka taya cikin ƙoshin lafiya. Ya ce inda na inda ka ƙuta yaumik, wato kana da abincin wunin da zaka ci a wannan rana, gashi ka taya cikin ƙoshin lafiya, kana da gidanka lafiya ba wani matsala, kana da abin da zaka ci. To fa'alar duniya al'afa'u, ya ce to wannan a bisa wato jin daɗin duniya, wannan shine abin da yake cikan burin ɗan adam. Ya tashi cikin ƙoshin lafiya shi da iyalinsa, yana da abin da zai ci, yana da suturan da zai sa, bai da wata damuwa. To ai duk wata jin daɗin duniya to kaga an same ta. Yawwa, in kuma kana so ita wannan jin daɗi ta dawwama a gare ka, to abin da ke dawwamar da jin daɗi yake dawwamar da ɗaukaka da buɗi, to na farko ka riƙe ibada, ka kula da sallah da duk abin da ya danganci ibada ka kula da shi. Na biyu kuma ka zamo mai yawan kyauta. To insha Allahu in kana da yawan ibada, to Allah zai arzikinka zai ƙarko. Sannan idan kana da yawan kyauta, shi ma arzikinka zai ƙarko. In Allah yadda, in dai ba wata ko da ma Allah ya jarabce ka za ta dawo. In dai ba kana abubuwan dai da suka saɓa ma abubuwan da suke rusa wannan wadata ba. Akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, kamar irin aikata zina, shi ma ka ga yana rusa duk wadatanka da samun kai kan iya rusa ta. Duk da dai akwai wanda za ga suna yin kuma Allah bai rusan ba, to wannan ana wa mutum talala ne. To amma mafi tari ko da mutum ne ko da ba musulmi ba ne ka gansa yana kuɗinsa na ninkuwa, yana ta abun nan yana gaba, to mafi tari kyauta yake da shi. Shi wannan duk mai ɗaukar ɗawainiyar mutane da kyauta, to Allah baya karya masa arzikinsa, sai dai ya ta kumbura masa. Sannan kuma da mai yawan istighfari, shi ma wannan Allah yana yalwata masa arzikinsa. Sannan kuma idan kuka duba Fir'auna a lokacinsa, kun ga ai ciyar da mutane ya ɗauke shi, yana yawan ci da mutane. Shi yasa aka yi ta masa istidraji, ai ta ƙara masa lokaci, ai ta masa talala, saboda wannan ci da mutane da yake yi, yana kulawa da mutane. Saboda haka shi ɗaukan ɗawainiyar mutane, ci da mutane, ɗaukan ɗawainiyar rayuwar marasa ƙarfi ba ƙaramin al'amari ba ne da yake inganta rayuwar ɗan adam da kuma kawo ma rayuwar mutum albarka. Shine ya ce Ibnu uktil qaumi, Ya ce wato ɗan ibn uktil qaumi minhum, ya ce ɗan ‘yar uwa, wato yana daga cikin, wato ɗan ‘yar uwanku yana daga cikin ku kuma. Da yawa kuma idan ka lura za ka samu mafi tarin mutane mafi yawanci sun fi jin daɗi wajen dangin uwa. Mafi yawanci za ka ga dangin uwa sun fi jin ɗa a jiki. Mafi tari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda haka, saboda lokaci, za mu tsaya a nan. Insha Allah za mu tashi a hadisi na 67. Idan Allah ya kai mu, da haka muke sallama da masu sauraro. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah sa mu je ziyara.